Hukumar Gombe Geographic Information System GOGIS, wato hukumar da ke kula da filaye da taswira ta jihar Gombe, ta gudanar da taron buɗe takardun tayin aikin fasaha da na kuɗi domin aiwatar da ayyukan sanya sunayen tituna da lambar gidaje a cikin birnin Gombe domin inganta tsarin birane da sauƙaƙa isar da ayyukan gwamnati ga al'umma. An gudanar da wannan aikin ne a ɗakin taro na GOGIS, inda wakilan hukumomin gwamnati, ƙungiyoyin ƙwararru, 'yan kwangila, ƙungiyoyin farar hula da kuma kafafen yada labarai suka halarta, bisa ƙa'idojin sayan ayyukan gwamnatin da ke tabbatar da gaskiya da riƙon amana. A jawabin buɗe taron, babban daraktan GOGIS, Dr. Kabir Usman Hassan, ya bayyana cewa aikin zai samar da ingantaccen tsarin adireshi na zamani ga babban birnin jihar. Yana mai cewa hakan zai taimaka wajen ƙara tsaro, sauƙaƙa kai ɗauki a lokutan gaggawa, bunƙasa kuɗaɗen shiga na cikin gida da kuma sauƙaƙa zirga-zirga da gano wurare a cikin birnin Gombe.
Manufan wannan abun, kullum abun da yake damun mu ba a misali a Gombe State, za ka ga mai girma gwamna yana iya ƙoƙarinsa yana kawo ci gaba. Abu ɗaya da ya rage yake ciwa mutane ƙwarya ƙwarya. Yanzu zan je gidanka, ka dinga cewa an kallo daidai wajen mai gidan block ɗin ka tsaya, sannan sai ka duba, in ba gane ba ka tambaya. To yanzu muna so wannan abun za ka ga two lots ne. Akwai wanda yake magana a kan geospatial infrastructure, akwai wanda yake magana akan signage. To wa'ancan infrastructure wasu ICT facilities ne wanda za mu kawo, wanda ko da ka zo kana neman gidan da street name ɗin da house number ɗin, it will take you through your phone easily ka isan da za ka je.
Ya kara da cewa wannan shiri ya yi daidai da manufar bunƙasa birane ta gwamnatin mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Dr. Muhammadu Inuwa Yahaya Ɗan Macen Gombe, tare da jaddada cewa gwamnati na ci gaba da jajircewa wajen aiwatar da tsarin mulki na zamani ta hanyar fasahar zamani da tsare-tsare da suka dogara da bayanai. A wata hira da manema labarai, shugaban ƙungiyar injiniyoyin Najeriya reshen jihar Gombe, Injiniya Muhammad Sa'idu, ya yaba wa tsarin buɗe tayin a fili, yana mai bayyana shi a matsayin muhimmin mataki na tabbatar da ƙwarewa da adalci a harkokin sayan ayyukan gwamnati. Injiniya Sa'idu ya kuma kira da a baiwa ƙwararrun 'yan kwangila na cikin gida dama sosai, yana mai cewa aikin zai taimaka wajen ƙara kuɗaɗen shiga na cikin gida da kuma samar da ci gaban ababen more rayuwa mai ɗorewa a jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Yazid Aliyu daga arewa maso gabashin tarayyar Najeriya a jihar Gombe.